Kasance da faɗakarwa Muslim domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu inganci.
La haula wala quwwata illa billah. Wannan fa shine human right Kuma shine abin da ake so a tabbatar. Wanda a ƙasar Austria aka tafka rigima wadda ba a taɓa tafkawa ba. Sai da daga baya ta dawo ta durƙusa ta baiwa musulmi haƙuri, gwamnatin ƙasar ta baiwa musulmi haƙuri, dai aka yi ta rufe-rufe. Amma duk da haka matar ma har kyaututtuka aka riƙa gayyatar ta wurare da dama ana bata saboda ta yi abin a zo a yaba. A shekaran 2004, ƙarƙashin freedom of speech and expression, aka samu wani Bayahudi wanda ake kira Theo Van Gogh. Theo Van Gogh, wanda yana aiki ne ƙarƙashin wani ainihin jami'in har haɗa fina-finai na ƙasar Somaliya wanda ake kira Hizri Ali. Wallahi suka shirya fim musamman, babu abin da suke cikin fim ɗin nan face zagi annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin shi na musulunci da alƙur'ani da ubangijinsu sun tauye 'yancin mata. Suna gwadin irin yadda addinin musulunci ke tauye 'yancin mata. Wanda wannan ya ja rigima mai girma har sai da aka samu wani bawan Allah daga cikin bayan Allah na gari ya tsallaka ya je samu wannan Theo Van Gogh in ya kashe shi. Nan fa aka samu manyan Yahudawa suka yi ta zaburowa, aka yi ta maganganu, aka kashe sama ga mutum 24, sa'an nan aka ɗarme sama ga mutum 100 kan kashe shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ku kalle fa abin da ake kira freedom. Mai zagi annabi sallallahu alaihi wasallam da zagin alkur'ani mai girma yana da damar ya zagin fa. Amma wasu practices, wasu aikace-aikace na addini ko baka da damar ka yi su, kuma duka dai right ne. Kuma mu musulmi muna nan muna goyon baya human right, ai freedom, freedom menene, muna nan muna goyon bayan su, alhalin kasancewar da yawan abubuwa na addinin mu an kange mu. Amma kuma ga masu zagi annabi sallallahu alaihi wasallam na ana ta ba su dama. Yanzu ƙasashen da ke fafutukar a ba da damar ka fito ka zagi annabi, a cikin waɗannan ƙasashen ne suke cewa auren mace sama ga ɗaya haramun ne. Idan an ce human right, a ba kowa damar ya aikata abin da yake so ko? Idan an fassara a ba kowa damar abin da yake so ya aikata shine human right, me yasa za a hana musulmi su aure mata huɗu? Sannan shi mai zagin annabi a ce ai dama yana da dama, ai right ne ne. Idan ka koma a ƙasar United States, inda can ne inda ake fafutukar kare 'yancin bil'adama. USA tana da jihohi state-state har jiha 50. A cikin jihohin nan 50 gabaki ɗaya auren mace sama ga ɗaya haramun ne. Su musulmi waɗannan wuraren ba su da dama, ba su da 'yanci. A Canada ma, idan ka je Canada, auren mace sama ga ɗaya za ka ga an sanya shi cikin criminal code. Aiki ne na criminals, ka auri mace sama ga ɗaya. Sannan idan ka je ƙasashen Europe, kusan ƙasashen Europe kusan jimillarsu babu inda aka yarda da auren mace sama ga ɗaya. Kuma fa akwai musulmi a cikin waɗannan ƙasashen. Musulmin ƙasar United States sun fi musulmin ƙasar Jordan yawa. Har Barack Obama, present American president, yake cewa yanzu America ta shigo cikin Muslim states, saboda yawan musulmin da aka lissafa cikin ƙasar America. Wannan kamfen na ba a auren mace sama ga ɗaya yana na yana zagayawa cikin al'umma. Don ko a cikin garinku nan Sokoto akwai wanda idan aka ce wane na da mace sama ga ɗaya sai ya zage shi ko? Sai ya aibantar da shi. Wanda al'ada ce ta Yahudu, ba Yahudi ya san da cewa matsawar al'umma ga baki ɗaya ka koma mace ɗaya ɗaya, to zina ba za ta ƙare ba.
Su can American da suke auren mata ɗaiɗai, ya kake jin labaran al'amuran fyaɗe da makamantansu, ya suke a yanzu? Shugaban ƙasar America Bill Clinton, kotu aka zo da shi kan me? Kan zina. Idan ka ce ka shiga cikin celebrities, ina Michael Jackson? Harkokin zina, luwaɗi da makamantansu. Idan ka zo kuma kai magana kuma sai ka koma ina 'yan ƙwallo, akwai ɗan ƙwallo Wayne Rooney, ɗan ƙwallon Manchester United, wanda shi ma an same shi da irin wannan case, har ya samu matsala mai girma da matan shi. Haka ma akwai Ashley Cole, ɗan ƙwallon Chelsea, shi ma an same shi da irin wannan case. Haka ma akwai ɗan ƙwallon Real Madrid Cristiano Ronaldo, wanda shi ma macen haihuwa ta yi musamman ba cikin aure ba, zinace-zinace ne kawai. Idan ka ce ka lissafa su, mutum nawa ne zai tsira a cikinsu? To akwai wanda musamman fyaɗe ma da ƙarfin Allah da ƙarfi da yaji ya kama yarinya 'yar shekaru 18 ya yi mata fyaɗe, ɗan ƙwallon Manchester City Mario Balotelli. To ga cases na zina sun yaɗu a cikin ƙasashensu, amma kuma an hana auren mace sama ga ɗaya. To akwai munafukan musulmi sun gangaro da wannan har cikin ƙasashen musulmi. Idan ka je ƙasar Tunusiya, haramun ne ka auri mace sama ga ɗaya. Idan ka je ƙasar Turkey, Istanbul, haramun ne ka auri mace sama ga ɗaya. Sannan cikin Middle East ɗin ma, idan ka je Isra'il, ita ma haram ne ka auri mace sama ga ɗaya. Bugu da ƙari, idan ka je ƙasar Indonesia, doka ce ba a haramta auren mace sama ga ɗaya ba, amma dukkanin civil servant, ma'aikacin gwamnati, bai auren mace sama ga ɗaya a ƙasar Indonesia. Wannan dokar ta ci gaba da gangarowa ta kawo hannan Benin, nan Kwatano, Benin Republic. Su kuma sun ce daga nan zuwa shekara ta 2014, 2014, haramun ne dukkanin ɗan ƙasar Benin ya koma auren mace sama ga ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Ƙasar Cote d'Ivoire ita ma ta bi layi, ga kuma ƙasar Ghana yanzu ta ce auren mace sama ga ɗaya is illegal. Yana ta gangarowa. To amma ana cewa auren mace sama ga ɗaya is illegal, kuma sai gashi an tadda hannu ana faɗin gay marriage. Auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, aka ce human right ne, an ba da dama a yi wannan aure. La haula wala quwwata illa billah. Ku gane abin da ake kira human right. Gay marriage, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, suna bugun gaba me yasa za a hana su? Saboda suna da nasu yanci. To mu musulmi, me yasa za a hana mu auren mata huɗu? Wake ciyan muna da su? To sannan a hana mu, sannan kuma a zo a ce wai gay marriage shi yana ƙarƙashin human right, mu kuma auren mu bai ƙarƙashin human right. La haula wala quwwata illa billah. Tare da haka, mu kalli matsalar hijabi, wanda muna da ayoyin Qur'ani birjik masu bayani akan hijabi. Babu lokaci da zan sa duka alaran mai karanta ayoyin na Qur'ani da suke bayani akan hijabi, sannan mu karanta hadisi sama ga hadisi 30 da ke magana akan hijabi. Sa'annan mu bayyanar da zantutuka na malamai dangane da hijabi. To amma kuma gashi idan ka je ƙasar Faransa, mace ba right ɗinta ba ne, it's not a human right ta sa hijabi. An hana mata sa hijabi. Bugu da ƙari, idan ka shiga mafi yawancin ƙasashen Europe, za ka tarar da haramun ne a sa hijabi. Wasu ƙasashe sa hijabin a haramta shi a makarantun ne da jami'o'i da ma'aikatan nan gwamnati da kasuwanni da wuraren da ake kira public buildings. Sai dai ki sa shi cikin gidanki da gidan makwabtanku. Amma dai ki fito publicly cikin jama'a, haramun ne a sa hijabi. Sai a laɓa ai 'yan ta'adda suna sa hijabi su zo su yi ta'addanci, menene da menene da menene. To kuma duk dai human right ne ake ta yi cikin duniya.
Ake irin wannan ɗanyen hukuncin. Idan ka je ƙasar Tunusiya, auren mata huɗu haram ne, sa'an nan sa hijabi haram ne. Tunusiya nan cikin Afirka. Idan ka je ƙasar Turkey, an hana sa hijabi amma cikin jami'o'i da kuma public buildings. Wannan yasa wasu mata daga cikin matan Turkey suka ce su fa sun gadi musulunci kaka da kakanni. Uwayensu da kakanninsu duka hijabi suke sawa. Ya za a ce yau ɗaya rana rana tsaka a zo a hana musu sa hijabi? Suka ce an tauye musu yanci, ba su yadda ba, suka riƙa hituwa da hijabi. Yanzu haka akwai sama ga mace 1000 wadda aka kame aka tsare don tasa hijabi. Amma babu karuwa ɗaya a rufe, ga karuwai nan na karuwanci, ga mata nan tsirara. Idan ka je bakin ruwa, beach, ga mata nan ba iyaka tsirara. Zinace-zinace sun bayyana ko ina, zaharar fasadu fil barri wal bahar. Wa duka dai human right ne. Kai ko kana nan ka ci dambu kawai, ka yi gyashi, ka fito kana faɗa ai mu ne yan human right. La haula wala quwwata illa billah. Yana cikin abin da suka yi na human right, suka ce kowa na da damar ya faɗi albarkacin bakin shi. Amma yau baka isa ka fito ka ce to kai tunda an ce kowa na da damar ya faɗi albarkacin bakin shi ba, za ka fito ne yanzu kai ɗan Osama bin Laden ba ne ko dan, baka isa ka yi wannan ba ko? Sai a ce ai dan Alƙa'ida ne, sai a kama a rufe, terrorist. To amma ku tsaya ku ji, akwai wata mata wadda ake kira Dr. Wafa Sultan, ‘yar asalin ƙasar Siriya ce. An haife ta a shekara ta 1958 haihuwar Annabi Isa, 1958. Ta tashi a Siriya, ta yi karatu a Siriya, sai 1989 sa'an nan ta tashi daga Siriya ta koma America. Don haka tana cikin Americanized Syrian. Da ta koma sai ta rikide ta juya daga addinin ta na musulunci ta koma tana zage addinin musulunci. Wanda yayanta yana kuka da hawaye yake ba da labari cewa wallahi miliyoyin dala aka bata domin ta yi ma addinin musulunci kutungwila. Saboda addinin musulunci na yaɗuwa cikin Amerika. Hukumomin Amerika suna nuna green light cewa a taka ma addinin musulunci birki a cikin ƙasar Amerika, ko kuma nan gaba ya mamaye Amerika daga baki ɗaya. Kullum safe since from September 11 sai an samu mutum 600 sun musulunta a Amerika. To musulunci bai da masoka. To sai a yi amfani da munafukai daga cikin musulmi, waɗanda za su zo su ce amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma wa ma hum bimu'minin. Sai su zo su riƙa faɗin miyagun kalmomi ga musulmi. Zantutukan da wannan matar ta faɗi game da Allah.